Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci, kuma a yau wannan shi ne bidiyo na farko wanda za mu fara a YouTube domin koyar da Turanci. Mun fara wannan class na koyar da Turanci a shafinmu na TikTok, ko in ce posting da muke yi a shafin TikTok na koyar da Turanci a ƙarƙashin makarantarmu wadda muka yi mata take da NIMS English Academy. Domin haka muka ga akwai buƙatar mu buɗe shafin YouTube domin mu ƙara faɗaɗa wannan makaranta. Sunana Nura Ibrahim Mu'azzam, kuma ni ne mamallakin wannan makaranta ta NIMS English Academy. Kafin mu fara karatu, zan so ku danna mana alamar subscribe, domin hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske, kuma haka zai sa ku dinga ganin class da zarar na ɗora. To, za mu fara da kalmomin Turanci wanda suke da alaƙa da dangi. To, da farko, meye sunan dangi da Turanci? Dangi shi ne family. A ƙarƙashin family akwai father, wato uba, akwai mother, wato uwa, akwai brother, ɗan uwa, akwai sister, wato ‘yar uwa, akwai son, wato ɗa, sannan akwai daughter, wato ‘ya. Waɗannan su ne kalmomin da suke da alaƙa da dangi. Sannan kuma za mu shiga kalmomi masu alaƙa da launi, wato kala. Kala da Turanci ana kiranta colour kamar yadda take, kamar yadda muke furta ta a Hausance, sai dai wajen spelling ɗin ne yake bambanta, ma'ana wajen rubutu. Spelling ɗin colour a Turanci shi ne colour, shi ne colour, colour. Muna da kaloli da dama, ga wasu daga cikinsu. Kalar green tana nufin kore, kalar red tana nufin ja, yellow na nufin rawaya ko ka ce ruwan ɗorawa, blue tana nufin shuɗi, orange tana nufin ruwan lemo, white tana nufin fari, black na nufin baƙi, maroon na nufin ruwan goro. Sana kuma sai kalmomi da suka danganci abubuwan da muke gani yau da kullum. Akwai table, wato tebur ko teburi. Kun ga wajen furtawa akwai ɗan kamanceceniya a Hausa da Turanci. A Turance table, table. Sannan muna da chair, chair, wato kujera. Pen, alƙalami. Paper, takarda. Book, littafi. Phone, waya. Shoe, takalmi. Watch, agogon hannu. Shirt, riga. Trouser, wando. Cap, hula. House, gida. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin kalmomin abubuwa waɗanda muke gani yau da kullum. A nan kuma za mu dakata, ku kasance da mu a bidiyo na gaba domin ci gaba daga inda muka tsaya. Kada ku manta ku danna alamar subscribe. Sai anjima.